Sa a yi ƙabli ko a yi ba'adi? Duk abin da yake sa a yi ƙabli shine ragi. Misali, sallah azahar ana yin karatu a sallar isha, zan ce magariba da isha ana yin karatu a bayyane. Sai mutum ya yi karatu a ɓoye, ba faɗakar da shi ba. To wannan ɓoye wannan da ya yi ragi ne. Idan ya idar da sallah sai ya yi sajjada ƙabli domin ragi ya yi. Sallah azahar misali ana yin karatunta a ɓoye ne, sai mutum ya bayyana karatunta, to wannan bayyanawan daɗi ne. Sai ya sujjada ba'adi bayan ya idar da sallah, wato bayan ya yi sallama sai kuma ya sake yin sujjada guda biyu, ya dawo ya zauna ya sallame. Bayan wannan, idan mutum yana sallah a raka'ar farko sai ya mance ya miƙe, ai sai ya manta ya zauna raka'ar farko. Bayan ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'u, ya yi sujada, da ya zo kawai sai ya zama na tahiya, sai aka faɗakar da shi ya tashi. To wannan zaman da ya yi a gurin da ba zama aka ce a yi ba, ya yi ƙari. Kenan yanzu in ya idar da sallah zai me? Zai ba'adi. Sai mutum ya zo bayan ya raka'a ɗaya, ya yi raka'a biyu, zai zauna ya yi tahiya, sai ya manta ya miƙe. To ba zai dawo ya zauna ba. Domin idan har mutum ya riga ya miƙe, gwiwoyinsa sun riga sun miƙe. Miƙe wannan farilla ne, wannan zaman kuma da zai zauna ya karanta tahiya sunna ne. Don haka ba a barin farilla a dawo a yi sunna sannan a ci gaba da sallah. Kisa ko liman ne idan ya rafkana lokacin da ya miƙe, in dai har ya riga ya miƙe a tsaye, ko da kun ce Allahu akbar, to in dai wannan limamin ya san me yake, ba fa zai dawo ya zauna ba. Eh, ba zai dawo ya zauna ba domin zaman sunna ne, tsayuwar farilla ce. To ba dama ya bar aikin farilla ya dawo ya sunna, sai kawai ya ci gaba da sallah. In ya idar da sallah sai ya me? Sai ya sujjada qabli, ragi yayi. Haka kuma idan mutum yana sallar magariba misali, raka'a uku ake yi, sai ya tashi ya kawo ta huɗu. Wannan raka'ar da ya ƙara ta huɗu ita ma ƙari ne, ba'adiyya zai yi. Bayan ya idar da sallah sai ya ba'adi. Sai mutumin da ya zo ya samu ƙabli ta samu liman, misali ka shigo masallaci ka samu liman ya yi raka'a biyu kuma sallar mai raka'a huɗu ce, amma kafin ka iso liman rafkanuwa ta same shi zai yi ƙabli. To idan ka bi liman kuka idar da sallah, lokacin da liman ya je yin sujjada, tunda a cikin sallah ne, za ka bi liman ku yi sujjadan nan. Idan bayan liman ya idar da sallah ya sallame, kai kuma sai ka tashi ka ƙaro raka'o'inka guda biyu, sai ka sallame, falillahi alhamdu, ka riga ka yi ƙabli tare da liman domin a cikin sallah ne. Amma idan ba a ce ta samu wannan limamin naka, misali ya yi ƙari a sallah, kamar yadda muke faɗa, abin da yake kawo ba'adi shine ƙari, abin da yake kawo ƙabli shine ragi. To sai ka zo ka samu liman ya ƙara wani abu a sallah, kai kuma baka samu sallan nan cikakkiya ba, akwai raka'a ɗaya da zaka ƙaro, ko akwai raka'a biyu da zaka ƙaro, ko raka'a uku zaka ƙaro, amma dai baka samu cikakkiyar sallah ba. To idan ka bi liman yayi sallama zai ba'adi, to kai fa ba za ka yi ba'adi tare da liman ba. Yanzu kai zaka tashi ne ka karanto Fatiha da sura, ko ka karanto sura ko ka karanto sura kawai. Idan ka ciko sallarka sai ka zauna kai tahiya kai sallama, sannan kai ba'adi. Ba a bin liman a yi ba'adi tare da shi idan ana bin ka sallah, in kai masabuki ne. To yana da kyau mutane mu gane wannan. Kuma ya halasta idan dukkan mahalarta masallaci suka ruɗe, ko kuma sahun gaba suka ce malam raka'a ta biyar ka tafi, sahu na ƙarshe ce a'a raka'a ta huɗu ne, sai aka samu saɓani, to nan jaza lil kalam, jaza lil imami an yatakallama, ya halasta ga liman a nan ya ce kai jama'a ku saurara, raka'a nawa muka yi? Amma ba zai juyo ba fa. Jama'a raka'a nawa muka yi? Idan dukkan maganganun limamu bai yarda da su ba, to na an ce falyabni alal yaqin, ya gina sallarsa bisa abin da shi ya sakankance a zuciyarsa haka ne, ya gina sallah akan haka, sai ya bar maganganunsu kawai, sai shi ya gina sallah akan abin da shi yake ji a zuciyarsa haka abin yake. Kun ga kenan ya halasta ashe a yi magana, amma maganar li islahi salati, maganar da aka yi ta dan gyaran sallah ba ta ɓata sallah.
Amma maganar da aka yi ta dan wata duniya, to wannan sallah ta ɓaci. Amma wadda aka yi ta dan a san menene zai gyara sallah, wannan jaza lil imam an yatakallama, jaza lil imam lil mamumi an yatakallam. Ya halasta ga mamu yayi magana, ya halasta ga liman yayi magana, amma a inda magana za ta zama gyaran sallah ne. Wannan maganar ba a mata ba'adi, saboda an yi ta ne li islahi salati, don gyara sallah. Muna fata Allah ya gane da mu. Kuma duk lokacin da ka shiga masallaci sai liman ya zo a raka'an farko sai ya zauna, da ya dawo raka'a ta biyu sai ya miƙe, to wannan limamin bai san me yake yi ba. Ya nuna bai san sallah ba, bai san ahkamus salati ba. Idan rabkana ce ta sa ka zauna a raka'ar farko, to har yanzu kuma in ka zo raka'a ta biyu ba zama za ka sake yi. Misali, in sallah mai raka'a huɗu ce, zamanka da kai a raka'an farko, wannan zaman da kai ƙari ne kai wa sallah. Yanzu ka idar da sallah za ka yi ba'adi. Saboda haka mu kiyaye, duk lokacin da kaga ka zo ka bi liman a raka'an farko ya zauna, raka'a ta biyu ya miƙe, to ya nuna bai san me yake ba. Gaskiya in so samu ne ka sallame ka je ka sake sallarka. Amma wannan gaskiya zai ja ka bisa ruɗani, dan bai san me yake yi ba. Kuma ƴan uwa musulmi, ina kira gare mu don Allah mu yi ƙoƙari irin waɗannan ƴan ahkam na kurkusa a sallah yana da kyau mu koye su, mu san su. Kar mutum ya je yana gina sallah yana tsoron wani abu ya same shi, bai san yadda zai tahlilinsa ba. Yana da kyau mu dinga yawan tambayoyi ga malamai suna mana bayani. Allah maɗaukakin sarki ya ganar da mu. Allah maɗaukakin sarki ya amshi ibadunmu. Allah ya ba mu kariya daga waswasin shaiɗan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.